Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatul Sabrin, kashi na 12. Shirye-shiryen fitar da Saudi Arabia aka fara a yini guda. Mam ta Yola ta haɗo musu duk wani abin da za su buƙata. Sabrin ta tunaninta da ita za ta fara murna, tare za su tafi, dar zai samu lafiya. Sai murnarta ta koma ciki sakamakon cewa daga man fedar za su tafi. Dan har an haɗa su da likitan can, zuwan su kawai ake jira. Da ranar Sabrin ta kuwa kamar ranta zai fita don jikin dar ta kwana. Tana kuka, ita a dole sai an tafi da ita. Tun mam na lallashin ta suka gaji. A jikin dar bacci ya kwashe ta. Ƙarfe 8 na safe ya musu a filin jirgi. Dad, Mom, Sabrin, Maman Katsina, momin su Maman Katsina, sai Hankuli Yusuf kanin momi, sai direbobin motocin masarauta guda uku suka zo musu ban kwana. Babu sautin kukan da kake ji sai na Sabrin. Sosai ta rungume mom tana kuka, tana dan Allah a tafi da ita, ka a barta. Duk yadda mami ta saurara sai ta goge hawaye. Ta rungume ta tana jin wani iri, ta ce, "Ki haƙuri baby, saboda makarantar ki ba zai yi ki bi mu, sannan ai ga maman ki nan, ga kuma Hajiya, wajen iyayena za ki zauna har Allah ya mana dawowa. Ke dai kawai ki dinga mana da Allah ya sa a dace, ya ba wa babanki lafiya. Sannan ai za mu ringa waya ko?" Kuka ta ƙara rushewa shi ta ce, "Ni man ba zan zauna Katsina ba, safan suna Yola, ni ba na son Katsina." Ganin jirgin suna shirin tashi ne sanya man ɗaya bin su ɗaya bayan ɗaya sai ban kwana da su. Sai da ta zo kan Maman Katsina kafin hankali ta fake na Hajja ta ce, "Anti, kar ki bar baby wajen Hajja, kin ga dai yadda take, ba ji take ba, Hajja ba za ta iya riƙe Sabrin ba, dole sai babba mai zafi. Ta zauna a wajen ki dan Allah anti, idan ta yi ba daidai ba a hore ta. Ga ta nan dai a hannunki har Allah ya mana dawowa. Anti, dan Allah ki yi min ƙoƙarin wajen ganin ta shiryu, ta daina abin da take. Sannan na faɗa miki matsalar ta akan yawo, shi ma wannan dole sai da kula. Na san kina da ƙoƙari a fannin nan, shi yasa nake son ta zauna a wajen ki." Murmushi Maman Katsina ita ce, "Karki damu Amina, dama ban yi niyyar barinta wajen Hajja ba. Insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙari na wajen ganin na riƙe miki ita har ki dawo lafiya." Ko da jirgin zai tashi, makalkale sassabarin ta da kyar aka samu aka raba su. Domin kuwa tuburewa ce sai ta bi su. A haka har jirgin su ya daga tana wani irin kuka. Sosai aka sha daru da ita kafin ta shiga mota. Da ta shiga ma kuka ta riƙa, ya bacci ya kwashe ta a jikin Maman Katsina. Har suka isa Katsina tana bacci. Kai tsaye masarauta suka nufa saboda motar su daban da Sahajiya. Suna isa Maman Katsina ta huta da ta. A hankali ta buɗe idanuwanta tare da karuwa inda suke kallo. Lokaci guda ta haɗe fuska kamar za ta kuka. Ta ce, "Momi, ni ba na son masarauta." Cikin sigar lallashi ta ce, "Kin ga kwantar da hankalinki, ba abin da za a yi miki a nan ɗin. Kin ji ta?" Mage kafaɗa ce kamar wata 'yar goye, ganin tana neman ɓata mata lokaci ne sanya ta nuna mata wani dogari da ya bullo, ta ce, "Kin ga idan baki fito ba yanzu na zan haɗa ki da shi ya zane minki." Yin hakan ba shiri Sabrin ta fito tare da makalkale mama. Ta ce, "Ki yi haƙuri mama, kar ki sa da ke ni." "To shikenan, ki bar kukan mu je." Kama hannunta ta suka isa ɓangaren ta. Duk inda ta wuce ana kawo gaisuwa, Sabrin da sai rarraba ido kawai take. Har suka isa katafaren falon wanda ganin su ya sanya Mufida ya tashi da sauri ta rugo ta rungume Sabrin. Cike da farin ciki tana, "Oyoyo sista, sannan ku da zuwa." Kafin ta kalli mami ta ce, "Sannu da zuwa mami." Yau ma Mufida ya gidan? Ta kalli Sabrin da ke kwaɓe fuska ta ce, "Ga sista nan baby, ku je ɗakin ki. Ki saki jikinki, kin ji, nan ɗin gidanku ne." Muke ka faɗa ce tana shirin kuka ta ce, "Mama, ni ba na son nan ɗin, ki maida ni wajen mom." "To na ji, za a mayar da ke, amma yanzu ku je ki huta ko?" Kafin ta kalli Mufida ta ce, "Ga yar uwarki nan kuma ƙanwarki, na san kin gane ta tunda kuna ɗan gaisawa. Za a shigo da kayan ta, ki kai su ɗakin ki, ku je ki bata abinci ta yi sallah.
Sai ta wanka. To mami, ta faɗa kafin ta kalli Sabrin ta ce, mu je ko? Za ta sanya kuka mami ta haɗe fuska ta ce, kika sanya min kuka, zan yi abin da na ce ɗazun. Cikin sauri ta goge hawayenta ta ce, na daina. Kama hannunta Mufi ce suka shiga bedroom ɗinta. Da ta haɗa mata ruwan wankan da kanta bayan ta fito daga wankan. Kallon Mufi ce ta ce, na kayan nawa? Akwatin ta tun da zuwa momi. Ta sa aka shigo mata da su ta buɗe, ga su nan. Buɗewa ce dama duk ƙananan kaya ne cikin ta sanya wasu marasa nauyi. Tana gama sa ta haye gado tana kallon gefe. Ta lula duniyar tunani. Mufi ita ta rufe kayan kafin ta ce, ba za ki tashi ki sallah ba? Yi Sabrin. Mami ta ce a hanya la'asar ce muku ga magarba ita ma har an yi. Ba za a yi sallah ba, ta faɗa tana rufe idonta. Dariya Mafi da ta ce, sallar ce ba ki yi ko me? Ba a sani ba, 'yar baka kawai. Dariya ta sake yi. Ta ce, a kaina za ki huce fushin kenan. To ya haƙuri 'yar fara danginmu. Shiru Sabirin ta na 'yan wasu lokaci, jin Mufi bata kuma magana bai sanya ta juyawa. Kallanta ce tana sallah, tashi ta zaune. Sai da Mufi ta gama sallah kafin ta ce, wace kaɗai na gani a gidan nan ko da an musu aure ne? A'a, yayin Maryam ta je bikin wata ƙawarta. Shi yasa biki ganta ba. Sai na Anti Farida wadda mun ta taɓa ba muka gaisa da ita. Ta ce ita ce babba a gidan nan. Tana gidanta Kano take aure. Kar da ita ma baki santa ba. Zaro ido ta yi irin amma makantan ta ce, kai, waya an mata aure? Dariya Mafi da ta ce, imana ko ni lokacin da aka yi bikin ta ban da wayo. Ke kuma lokacin ko yayi ki ba a yanzu haka babban ɗanta yayi ki a tsawo. Allah da gaske imana lokaci guda ta washe fuska ta ce, ki ce ina da abokin wasa. Dariya sosai Mafi da ta ce, ke yanzu baki wuce wasa ba, sannan ma da ɗan naki zaki yi wasa. Hawa ta Sabrin ta ce, imana ina ruwanki? To na ga amma yanzu tashi ki yi sallah kin biyar ƙanwata. Tilla mata fulo Sabrin ta ce, ba za a yi sallah ba, ba ni waye ki zo mi game. Kin san Allah ba zan ba da ba idan baki sallah, kuma ina da su kala kala, amma sai kin yi sallah. Ni aka ya sanya Sabrin miƙewa. Faka faka ta sallar ta salam ce ta hau gado suka hau buga game. Sosai biyu da sai mamakin ƙwarewar game irin na Sabrin. Duk game ɗin da suka shiga ta iya shi ita kanta a ɗan zaman da suka yi. Na 'yan mintuna ta tabbatar da ba ƙaramin wasa ba ne yaranta. Suna cikin game ɗaya daga cikin hadimar Mofi ta shigo ta shaida mata Hajiya na kiran su je su yi dinner. Da kyau Mofi ta amsa mata, Sabrin hankalinta na wajen game. Da ƙyar ta samu ta amshe wayarta suka fito tare da Sabrin ɗin. Dining area suka yi wacce take a tsare shaƙe da manyan kuloli na alfarma. Suka tarar da mami da Maryam suna dinner. Ƙarasa wajen suka yi tare da jan kujera suka zauna. Kallon Sabrin mami ke da fara a fuskar ta ce, ki ci abinci sosai kin ji? Ɗan murmushi ce ta ce, to mama na. Maryam ce ta dakata daga cin abincin da take tare da kame baki. Ta ce, mami kar je 'yar Anta Amina ce ta girma haka. Rabona da ita fa tun tana shekara 8 ko 5. Ai dole ki ce baki san 'yar uwarki ba. Marasa zumunci. Wai kuna cousin sisters amma ba ku san juna ba. Ai da laifin Amina da ba ta zuwa da ita. Shi yasa zumuncin bai dame ta ba. Sosa kai Maryam ce ta ce, ba haka ba ne mami. Yanzu an sha Allah za mu yi zumuncin. Kafin ta kalli Sabrin ta ce, sani ko ƙanwata. Kin san na aiko? Mata ka faɗa Sabrin ta yi. Ta kalli Mufida ta ce, ki ce ba zan yi magana da ita ba yanzu. Dariya Maryam ce ta ce, to me na yi? Tana turo baki ta ce, ke ce kika ce baki gane yau bayan ni ina zuwa sai na tambaye ki. Ya haƙuri ƙanwata, ni na isa na ki gane ki, wasa nake miki. Taso nan ma a yi ƙaunar zumunci. Ta faɗa tana janyo hannunta tare da zaunar da ita kujeran gefenta. Lokaci guda Sabrin ta saki fuska tare da yin murmushi. Na a rayuwarta ba abin da take so sama da 'yan uwa. Idan ta je gidan ƙawayenta ta ga su da ƙannen sosai abin ke burge ta. Sabani ita da take ɗaya tana kallon Maryam. Ta ce, anti ke ma ai yaya ta ce ko? Imana yayar ki ce ni mai matuƙar ƙaunarki. Cike da farin ciki Sabrin ta ce, ni ma ashe ina da yayyu kamar su Affan. Amma me yasa ba kwa zuwa inda muke?
Murmushi Maryam ta mai ta ce, "Muna zuwa lokacin baki wayo ba. Shi yasa, amma yanzu aikin da cikin mu ko?" Mage ka faɗa ta ce, "A'a, wajen daɗi na zan koma, sai dai idan ku kun yarda ku bi mu. Amma ai zaki mana kwana 2 in dai kina son mu ma mu bikin ko?" Shiru ta na 'yan mintuna kamar mai tunani kafin ta ce, "To na yarda, amma gidanmu za ku koma da zama." Mami ce ta murmushi sosai, take so da ƙaunar Sabrina cikin ranta. Yarinyar na da shiga rai sosai. "Yanzu dai ki bar mun daughter ta ci abinci, ai kuna tare, sai ku je ku yi ta hirar taku." Mafida ce ta kalli mai ta ce, "Anti, daga zuwan ki kin ƙwace min fada wajen yar uwata." Dariya Sabrin ce ta haɗe mata gwalo ta ce, "Ki ai ƙanwata ce." Duk dariya suka yi kafin su fara gabatar da dinner ɗinsu. Sabrin ta ci wannan ta ci wancan har sai da ta ƙoshi kafin ta miƙe tana kallon mami. Ta ce, "Maman Katsina, kira mun mom ɗina." Turga shi mami ta falaranta kafin a fili ta ce, "Bata sayi layi ba, amma da ta kira ni a wayar wanda sun isa lafiya. Suna ma asibitin, gobe za a fara duba lafiyar daɗin naki. Ki je ki kwanta, gobe da safe kwa yi waya." Dan kasa wurin ta ce bata san wannan ba, kuka ta fashe da shi tare da bajewa ƙasan tayar. Ta diddira kafafuwa sai an kira mata mom ɗinta. Ba lallashin da bayan mata ba, amma ta tubure. Ta ce in dai ana so ta haƙura sai an saya mata askirim. Da kuwa mami te mai ta ce, "Gidanku ke da askirim ɗin, katuwar wofi. Ki tashi ki je ki kwanta ko na zame ki. To ki maida ni gidanmu, ni dai Allah sai an saya min askirim." Ta faɗa tana ci gaba da diddira ƙafa. Maryam da Mufi dariya kawai suke mata don ba su taɓa ganin sangarta irin wannan buƙatuwar budurwa na abu kamar na 'yan yayi. Maryam ce ta ce, "Cap, akwai aiki gaba kenan. To ni dai na tafi, sai da safen ku." Ta nufi ɓangaren ta. Tana dariya yanda Mufi da ita ma dariyar ta shiga yi. Ta koma lallashin Sabrina, amma kamar zuga ta ake. Mami ganin ba sarki sai Allah, yarinyar ta yi nisa, ga wani ihu da take tana shirin tara mata mutane. A ɗauka ba lafiya bai sanya ta lallashinta tare da aikawa aka siyo askirim ɗin. Ana kawowa ta miƙe kamar ba ita ba. Ta goge hawayenta tare da fara dariya, ta kalli mami ta ce, "Na gode mami, na tafi." Ta ruga da gudu ɗakin Mofi. Girgiza kai mami kawai ta tare da kallon Mufida, ta miƙa mata ɗaya roba. Ta ce, "Sai da safe. Ki tabbatar tana sha ta yi sallah. Wannan nauyin ki ne ɗora miki." Dariya Mufida ta ce, "To mami, insha Allah zan ƙoƙarta, na kamar ma ba ta son yin sallah. Dan da ƙyar ta yi ɗazu. Haka uwar ta ce mun ba ta son yin sallah sai ta ga dama. Shi yasa na ɗora miki ɓangaren nan. Na ji da sauran." Tana gama faɗa haka ta shige ɓangaren ta. Yayin da Mufida ta wuce sashin sai ita ma tana dariya. Ita ga baki ɗaya ma maganar Sabirin yadda take komai a sangarce dariya yake bata. Sati guda Sabrina ta fara sabawa da yan uwanta saboda yadda suke janta a jiki da nuna mata kula, musamman Mufi. Sannan hankalinta ya ɗan fara kwanciya, kasancewa kullum sai sun yi wa da mom ta wayar maman Katsina tana jin lafiyar dad ɗinta. Sannan suna bidiyo call. Dangane da shiriri ta ba abin da ya ragu. Yanzu babu abin da ya fi damunta da ya wuce zama waje ɗaya inda ta saba da yawo. Jinta take kamar a tsaya. Sanye take cikin blue ɗin jeans tare da farar t-shirt, ta sanya farin canvas ɗinta. Hula ce kawai a kanta, ganin ba kowa a falon. Mafi da Maryam suna makaranta. Mami kuma bata fito bai sanya ta cikin sauri ta fita daga ɓangaren. Wani lumshe ido ce ko da ta ga hasken rana sosai take karewa masarautar kallo. Wanda sai yanzu take gama ganin ta. Kowa haka gaban shi yake yi, hakan ya sanya ta fara zagayawa tana yawo. Ta shiga nan ta fita can. Tana cikin tafiya ta ji ta yi karo da mutum, kaɗan ya hana ta faɗi. Cike da tsabar masifa ta ce, "Kan uba, wani shegen ne ya bige ni?" Haidar ɗagowar shi kenan cike da zafin nama ne shi ya wanke wacce ya wanke yan renin wayo da ta zage shi haka. Sauran da ya ba shiri cin karo da kyakkyawan fuskar da tun da yake tsawon rayuwarsa bai taɓa cin karo da kyakkyawa ba kamar yarinyar da yake gani gabanta. Sakato yana kallon ta kamar status. Irin kallon da yake mata ne ƙara kula da Sabirin, cike da faɗa ta ce, "Kai makaho ne ko baka da hankali za ka bige ni? Sannan ma shine ka tsaya kana kallo na ko?" Murmushi ya da sakan mata tare da cewa, "I'm sorry pretty. Ban gani ba, ki yi haƙuri."
Wata rara ta dalla mata tare da haɗe fuska sosai ta ce, "Ai ban san wani abu haƙuri ba malam. Sai ka biya ni diyar bigen da kai. Ka san dai ko a kodu kuɗinka ko sun haura 100,000 ba su isa ba ko?" Ta faɗa tana tsare shi da manyan idanuwanta. "Bare ma ke kyakkyawa, ai sai 500,000," ya faɗa yana dariya. Hararsa ce ta ce, "Ba wani daɗin baki da za ka yi min. Na yi maka ragi. Na yi maka ragi yanzu dai ka biya da diyar robar askirim guda uku tare da gasasshiyar kaza da kuma ƙwallon kwakwa uku." Dariya sosai ya dare kafin ya ce, "Su kawai kike buƙata, Pretty?" Tana harara ta ce, "I, idan ko baka siya mun ba ƙara zan kai ka wajen sarki." "A'a, a yi haƙuri, ba a kai ga haka ba. Kyakkyawa, tare za mu je ko kuma jira na zaki na dawo?" Tana zama wanda kali ta ce, "Je ka dawo, ina nan." Har da har ya isa mota yana juya yana kallon ta har kusan faɗuwa yayi. Sosai yarinyar ta shiga ransa lokaci guda. Bai taɓa ganin yarinyar da ya kamu da tsananin sanda cikin kankanin lokaci ba kamar wannan yarinya. Ga diresin ɗinta ma ya yi mugun tafiya da shi. To masu sauraro, an zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.